أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ينقوى مسلمي باين الله، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar Litinin, a daidai wannan lokaci na tsakanin sallan azahar da la'asar, muna ɗauke da wani muhimmin saƙo wanda ne masa take da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga kwamitin shura na jihar Kano, shawari zuwa ga gwamnatin jihar Kano, kuma shawari zuwa ga SSG jihar Kano da kansa shi mai girma gwamna na jihar Kano. Kira ne da nasiha domin daidaito da kuma hanyar da zai sa zai daɗa kawo kwanciyar hankali wa wannan jiha tamu ta Kano, ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da albarka a cikinta, ya ƙarfafi wannan gwamnati wacce take ci a jihar Kano, ya ƙara mata ƙarfi saboda kishin Allah da kuma kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kira da nake a yanzu haka, saƙo ne wanda nake isar da shi, nake so ya isa zuwa ga wa'annan wato ainihin jagorori da na ambata, kaman kwamitin shura kenan na jihar Kano, sannan wato ainihin ofishin SSG jihar Kano, sannan kuma gwamna na jihar Kano ofishinsa kenan gaba ɗaya, da kuma dukkanin wasu ƙungiyoyi da suke da alaƙa da musulunci a jihar Kano. Wannan saƙon nake so ya kai musu. Akwai wani shehi daga cikin shehunai a jihar Kano wanda ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Dan shi abin da ya yi ba wato ainihin ɓatanci ba ne, kusan zagi ne ƙarara. Kuma dole akwai buƙatan titsiye, a masa titsiye bisa maganganu wanda malamai suka yi wanda za mu karanta. Amma insha Allahu ta'ala kafin nan bari mu haska maganansa, domin ina tsammanin babu wani wanda a cikin jihar Kano wanda bai san shi ba. Ya fara da wato ainihin Allah kafin kuma sai mu kai ma inda ya ci mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kiran da muke yi, kwamitin shura da gwamnatin jihar Kano ta yi gaggawan ɗaukan mataki tun kafin a fusata Allah Maɗaukakin sarki, a gwada wa Allah ana kishinsa, saboda Allah Maɗaukakin sarki darajansa da girmansa yana gaba da dukkanin annabawa, kuma annabawa sun zo ne domin su kare mutuncin Allah, su tsayar da addinin Allah a doron ƙasa. To ga ɗiban albarka da karan tsaye da raina Allah a fili wanda wannan malami ya yi. Saboda haka hakki ne wa gwamnatin jihar Kano ta kira wannan bawan Allah ta masa titsiye. Hakki ne akan kwamitoci da ake da su wanda suke da alaka da musulunci a jihar Kano su rubuta takarda da a yi inviting ɗin wannan bawan Allah a masa titsiye, ya zo ya kare abin da yake faɗa, ta ina ya samu daman ya zagi Allah. Idan ya ƙi, to hukunci sai ya aiki a kansa kamar da Qadi Iyad ya faɗa, zan karanta insha Allahu ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Wannan malami gashi nan ya fara da Allah kafin ya kai kan manzon Allah. Subhanallah. Na'am.
Allah kai mana magani. Allah baka da tausayi. Ubangiji ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka. Allah ya kace-kace da su.
Da Allah aka fara, ya ce Allah bayi da tausayi. Bari ku sake ji. Yawa.
Ke yi to wannan sharri da wannan bala'i da ake kulla mana musamman a nan arewa, Allah kai mana magani. Allah baka da tausayi.
Fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka.
Kaga wannan masifar kiran Allah da bayi da tausayi, bala'in da yake cikin kiran Allah a matsayinsa na mara tausayi, alhalin kana karanta Alkur'ani, abinda za ka fara na farko shine ka ce bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah ar-rahman mai rahama, ar-rahim wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa, wanda yake tausayin al'ummarsa, wanda Allah kai yake tausayin abin da ya halitta. Allah yana tausayin mu, wallahi Allah ba a siffanta shi da bai da tausayi. Wannan sharrin, wannan fitinar ita kadai ta kai Allah maɗaukakin sarki ya iya ruguza jihar Kano idan ba a ɗauki mataki a kansa ba. Saboda haka wajibi ne, kamar yadda Qadi Iyad yake faɗa, a lokacin da aka zagi Allah to dole ne mutum ya fito ya yi bayani ya kuma janye abin da ya faɗa ko a hukunta shi. Kuma hakki ne akan gwamnatin jihar Kano ta hukunta shi akan wannan magana na zagin Allah da ya yi. Allah Maɗaukakin sarki na da tausayi. A cikin sunayen Allah babu magana rashin tausayi. Yawa, babu magana rashin tausayi a ciki. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i. Allah Maɗaukakin sarki sunayensa duka masu kyau ne, siffofinsa masu kyau ne. Shi yasa a cikin sallah kullum sai ka ce attahiyatu lillahi, as-salawatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, wat-tayyibat. Sai ka kawo cewa attahiyatu lillahi shine wahudu ila at-tayyib min al-qawli wahudu ila siratil aziz al-hamid, cewa daɗaɗan gaisuwa su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. As-salawatu lillahi, salati masu kyau su koma zuwa ga Allah. Azzakiyatu lillahi, tsarkakakkun siffa da sunaye su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wat-tayyibat, daɗaɗan sunaye su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi wannan fitinar ta zagin Allah Maɗaukakin sarki ita kaɗai ta kai ta rusa Kano. Saboda ka hakki ne akan majalisar shura ku gayyato wannan mutumin, ya zagi Allah, ya fusata Allah, da sunan Allah bai da tausayi. Ƙarƙashin tausayin Allah muke ci, ƙarƙashin tausayin Allah muke sha, ƙarƙashin tausayi na Allah Maɗaukakin sarki muke rayuwa. Duk abin da kaga yana gudana, yana gudana ne ƙarƙashin tausayinmu da Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Yawa, ƙarƙashin tausayinmu da Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Yawa, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa siffanta kansa da suna bai da tausayi ba. Allah yana tausayin mu, Allah yana jin kanmu, jin kansa ma ya shamaki dukkanin al'umma. Shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahaman Allah ta yarwaci kowa, da kafiri da musulmi, duk yana cikin menene? Rahama da jin kai da tausayin Allah Maɗaukakin sarki. Yawa, so saboda haka abin da ya kamata shine ku nemo wannan, yadda kuka rubuta takarda kuke so ku ci mutuncin Malam Abubakar Lawan Triumph, to ku je ku nemo wannan shehun duk inda yake a jihar Kano, a nemo shi. Ya zagi Allah, ya ci mutuncin Allah, ya fusata Allah Maɗaukakin sarki. Allahn da ya ba mu ci, ya ba mu sha, samansa ta rufe mu, ƙasarsa muke takawa. To ku gane, rigimar taɓa Allah ya fi rigimar taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rigimar taɓa Allah, rigimar taɓa Allah bisa ganganci da kore masa siffan da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa kansa da shi, wannan rigiman ta fi rigiman taɓa manzon Allah. Alhalin fa a hakan ma fa ya fa taɓawa, ya taɓa a manzon Allah ɗin. Zan sa muku guji, ya taɓa manzon Allah ɗin, ba bai taɓa shi ba, ya taɓa manzon Allah, ya ci mutuncinsa. So saboda haka hakki ne akan ku wannan shehin ku nemo shi duk inda ya shiga, ku nemo Alkarmawi duk inda ya sa kai a nemo shi. Yawa, majalisar shura ku nemo shi, SSG ka rubuta takarda a kawo maka shi. Gwamnatin jihar Kano, an zagi Allah wanda shi ne ƙasan da aka gina gwamnan house ɗin, ƙasarsa ce. Yawa, ƙasan da aka gina gwamnan house ɗin akai ƙasansa ne. Duk inda kuke takawa ku je ku nemo arzikin ƙasan na Allah ne, wanda ya ba mu man fetur ɗin, ya ba mu dama ake fitowa a zo a yi kasuwan, a cikin kasuwanni a samu arziki, a zo a kawo muku tax ɗin. Duk wani abun da kuke juyawa, Allah Maɗaukakin sarki wanda numfashinku yake hannunsa, to an ci mutuncinsa. Allah Maɗaukakin sarki wanda kuke shan ruwansa, an ci mutuncinsa. Allah Maɗaukakin sarki Da kuke wato ainihin ya ba ku lafiya, an ci mutuncinsa. Allah maɗaukakin sarki da ya baka mulki, mai girma gwamna, Allahn da ya baka mulki, wanda ya ce kulillahumma malikal mulk, babu irin sama da babu irin hawa da saukan da ba a yi ba akan a murɗa maka mulkin ka. Allah maɗaukakin sarki ya ƙoƙari, Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya baka. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah da ya baka mulkin nan ya tabbatar da kai, an yi niyan a maka murdiya, Allah ya ce sai dai kai din dai Abba gida gida din. Allah maɗaukakin sarki dai da ya baka wannan mulkin, babu irin hawa da sauka ba a yi ba akan a canja ka, an yi inconclusive, amma Allah maɗaukakin sarki sai da ya baka wannan mulkin. To Allah yau gashi yau an zage shi a jihar ka, wani mataki da ka ɗauka? Allah nan an ce bayi da tausayi, ƙarƙashin tausayinsa fa kake gudanar da mulkin nan, ƙarƙashin tausayinsa ka samu lafiya kai gwamna kake gudanar da mulki a jihar Kano. To wani mataki za ka ɗauka an zagi Allah? Wani mataki da ka ɗauka? Majalisar shura da kuka zauna a wannan majalisin, kun fa zauna ne ƙarƙashin rahaman Allah. To yau ga Allah an ce masa bayi da tausayi, wai wani irin mataki za a ɗauka? Shin za ku kira shi? Shin za ku masa titsiye? Ya zagi Allah, za ku masa titsiye ko yaya? Wai za ku masa titsiye ko yaya? So saboda haka kira da babban murya zuwa ga gwamnatin jihar Kano, wannan shehu da ake kiransa da suna Alkarmawi, a nemo shi, a nemo shi. Ya kira Allah da bayi da tausayi. Allah maɗaukakin sarki bai taɓa siffanta kansa da rashin tausayi ba. Yawa, kuma wannan ba kuskure ba ne, saboda addu'a yake yana daɗa maimaitawa. Saboda haka a masa titsiye ya gaya mana inda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da bai da tausayi. Alkarmawi ya zo ya kawo wajen, ya kawo wajen, ya kawo inda Allah ya ce bayi da tausayi, ya kawo wajen, ya kawo wajen. So saboda haka wannan saƙo ne muke turawa insha Allahu ta'ala. Kafin nan bari mu yi shimfiɗa maganan da Qadi Iyad ya faɗa kafin mu kai ma cin mutuncin kuma annabi da aka yi. Allah ya kiyaye. Qadi Iyad a cikin wannan littafi na Ashifa, wanda mun daidaita tsakanin mu da 'yan ɗariƙa akan Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a juz'i na 2 a shafi na 196 ya ce albabu salis, babi na wato ainihin uku, fi hukumi man sabballah, akan hukuncin wanda ya zagi Allah, wa mala'ikatihi, man sabballaha ta'ala, wanda ya zagi Allah Maɗaukaki. Gashi nan a cikin littafin Ashifa, mutumin da ya fito ya zagi Allah akan cewa bayi da tausayi, wa mala'ikatihi, ko ya zagi mala'ikun Allah, wa anbiya'ihi, ko kuma ya zagi annabawan Allah, wa kutubihi, ko ya zagi littattafan Allah, wa al annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zagi iyalan gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi, da matayensa, wa sahbihi, da kuma sahabbansa. Me hukuncinsa? Malam Qadi Iyad ya ce la khilafa, ya ce babu saɓani, anna sabballahi ta'ala, lalle zagin Allah maɗaukaki, minal muslimina, idan aka samu musulmi yayi, kafirun, to ya zamo kafiri. Kaji wannan halalud dami, jininsa ya halatta. In dai ka zagi Allah kana musulmi, kana sane kake ta cewa bayi da tausayi, yayi amfani da rashin tausayinsa, Allah bayi da tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Qadi Iyad ya ce idan aka samu kai musulmi ne, aka samu ka zagi Allah, ka doge akan wannan, kafirun, ka zama kafiri, halalud dami, kuma jininka ya halatta. Waqtalafa fi istitabatihi, ya ce an yi saɓani akan tubansa. Qala Ibn al-Qasim fil Mabsut, Ibn al-Qasim ya faɗa cikin al-Mabsut ya ce fi kitabi Ibn Suhunun wa Muhammad wa rawahu Ibn al-Qasim an Malik fi kitabi Ishaq bin Yahya, man sabba Allah ta'ala, ya ce duk wanda ya zagi Allah maɗaukaki, minal muslimina, yana cikin musulmi, kutila, za a kashe shi. Kaji wannan? Kutila, za a kashe shi. Wannan shine hukuncin sa shari'ar musulunci. To amma shin kisan ka na hannunka? A'a. Kisan sa na hannunku ne? A'a. Kisan sa na hannun hukuma. Kisan sa na hannun hukuma. Akwai SSG a Kano, akwai gwamna a Kano, akwai majalisar shura a Kano, akwai kotu a Kano, akwai wato ainihin kwamiti, akwai hukumar Hizba a Kano.
Akwai kotunan shari'ar musulunci a Kano. Yawa. So saboda haka me za a masa? Sai hukuma ta kama shi, sai ta ɗauke shi, sai ta kai shi kotu, sai a yanke masa hukunci. Sai a yanke masa hukunci. Ka ji wannan? Saboda haka ya ce kutila, za a kashe shi idan dai ya zagi Allah, hukuncinsa shine mene? Shine a kashe shi. Walam yustatab, ba za a karɓi tubansa ba, illa ay yakuna iftira'an ala Allah birtidadihi ila dinin dana bihi wa azhara fayustatab, wa illa lam yuzhirhu lam yustatab. Yace sai dai idan aka samu ya fita a cikin addinin musulunci ne sai ya zagi Allah, to da ya zagi Allah sai kuma ta addini da yake addini da ita, to sai ya zo ya bayyana ya zagi Allah sai ya tuba, to idan ya tuba a nan ne ake karɓar tubansa. Amma idan ba haka ba, yana musulmi ya zagi Allah ya ce Allah bayi da tausayi, to hukuncinsa shine hukuncin kisa. Gwamnati ne za ta yanke masa wannan hukuncin ko kuma ta kama shi ta daure shi. Kaji wannan? Suka sake cewa ya ce wa qala fil mabsut, a cikin littafin mabsut ya ce Mutarrafu Abdul Malik mislu, ya ce wa qala al Makhzumi, Makhzumi ya ce wa Muhammad bin Maslama wa Abil Hazim, ya ce la yuqtal, ya ce ba za a kashe shi ba. La yuqtal, wato ainihin al-mulimmu bisabbi, wanda yayi yake wayu da zagi ba za a kashe shi ba hatta yustatab, har sai ya tuba. Wa kadhalika al-yahudi wan nasrani, ya ce haka ma ba Yahudi, haka ba nasari. Yace fa in tabu, idan suka tuba, qubila, sai a karɓi tuban su, minhum, daga gare su. Wa illam yatubu, in ba su tuba ba, kutila, sai a kashe su saboda sun zagi Allah. Kaji wannan? Wala budda min al-istitabati, amma dole a bar mutum ya tuba tukunna. Wa zalika kulluhu karridda, wannan yana hawa ne idan ka zagi Allah kaman kai ridda ne. Kaji wannan hukuncin? Sai ya ce wa huwa alladhi hakahu al-qadi Ibn Nasir, wannan shine abin da Qadi Ibn Nasir ya rawaito anil mazhab, wa afta Abu Muhammad bin Abi Zaid, wannan shine abin da wato ainihin Muhammad bin Abi Zaid ya ba da mene, ya ba da fatawa akan sa, fi ma hukiya anhu fi rajulin la'ana rajulan wa la'ana Allah, kaman abin da aka hikaito akan cewa wani mutum ne ya zagi wani sannan kuma ya la'ani wani kuma ya la'anci Allah. Inna lillahi. Fakala sai ce innama aratta an al'ana, ko kuma sai wannan ya ce innama arattu an al'ana shaytan, sai ya ce a'a, ai shi yana so ne ya la'anci shaytan. Fa zalla lisani, ya ce sai wato ainihin mene, sai harshensa ta samu zamiya. Fakala sai ya ce ya qutulu bi zahiri kufurihi, ya ce wannan za a kashe shi gwargwadon mene, abin da ya bayyana a zahirin kafircinsa. Inda zai samu zamiya akan harshensa, ya je garin ya la'anci wani sai ya la'anci Allah, ya ce wa ya je la'anci shaidan ne sai ya la'anci Allah, to za a ce za a kashe shi da gwargwadon abin da ya mene, ya samu zamiya akan harshensa. Wala yuqbal uzurhu, ba za a karɓi, wala yaqbal uzurhu, ba za a karɓi uzurinsa ba. Wa amma fi ma bainahu wa bainallahi ta'ala, amma abin da ke tsakaninsa da Allah fa ma'azurun, wannan sai ya je wajen Allah. Wa ikhtalafa fuqaha'u Qurtuba, ya ce wato malaman fikihu na Qurtub sun yi saɓani fi mas'alati Haruna bin Habib akhi Abdul Malik al-Faqih, wa kana dayyiqul sadr katira tabarrum, wa kana karshuhida alayhi bi shahadatin minha annahu qala. Okay, wannan wani magana ne wanda yake na daban. Saboda haka magana da muke a nan shine, kun ji maganan la khilafa, la khilafa, babu saɓani, gashi nan a shafi na 100 da wato ainihin 96, 196, ya ce la khilafa, babu saɓani, anna saballahi, lalle zagin Allah ta'ala, minal muslimin, aka samu musulmi yayi ya fito ya ce Allah bayi da tausayi, kafirun, duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne, in ji Qadi Iyad. Halalud dami, jininsa ya halatta. Waktalafa fi istitabati, amma ya ce an yi saɓani akan tubansa, shin zai iya tuba a karɓi tubansa? Suka ce eh, zai tuba, amma kuma wajibi ne hukuma ta hukunta shi, wajibi ne gwamna ya ɗauki mataki a kansa, wajibi ne shura su kira shi su masa tsiye, dole ne shura su kira shi su masa tsiye akan wannan magana. Kaji kenan. Sai mene, majalisar shura sai sun kira shi sun masa tsiye akan wannan magana, sai ya tuba. Idan ya ki, to daga nan shine mene, ya ce idan ya ƙi ya bayyana tubansa, to sai a kashe shi. Kuma hukuncin kisan sai yana hannun wa? Yana hannun hukuma, yana hannun hukuma, yana hannun hukuma, gwamna, SSG, majalisar shura, sannan mene, sannan kwamitin abin nan, wato ainihin ma'aikatan Hisba, su da su yanke masa hukunci.
Kaji wannan? Saboda haka wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa akan Allah, yawa, akan Allah, babu shakka bakar magana ne wa Allah. Yawa, bakar magana ne wa Allah, bakar magana ne wa Allah, kuma raina Allah ne. Saboda haka abin da ya kamata shine mene? A yi gaggawan ɗaukan mataki a kansa, a ɗauki mataki a kansa, ku gayyace shi ya yi bayani ta ina Allah ya dawo bayi da tausayi, ya zo ya mana bayani akan wannan. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce Allah yana jin tausayin bawa fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta. To kai ka zo ka ce Allah bai da tausayi. Yawa. Gashi nan.
Ake kulla mana musamman a nan arewa, Allah kai mana magani. Allah baka da tausayi. Ubangiji ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka. Allah ya
Duniya babu wanda ya taba irin wannan magana, babu wanda ya taba yi. Manzo Allah bai taba ce Allah bai da tausayi ba, bai taba faɗan wannan maganan ba. Wannan magana ce ta jahilci, kuma zagin Allah ne, zagin Allah ne. Saboda haka a ɗauki mataki, a kira shi. Yawa. Aikin da ahlus sunnan da suke jihar Kano da su yi shine ku rubuta takarda, ku tura majalisar shura, a kira wannan akan hakkin Allah, a kira shi akan hakkin Allah, kafin kuma mu kai mene magana akan hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kira shi akan hakkin Allah, ya zo yi bayani ya aka yi Allah ya zama bai da tausayi, alhalin muna rayuwa ne ƙarƙashin tausayinsa. Ya aka yi haka? Kuma maganan Allah ake yi, maganan Allah ake, ba maganan wasa ba. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah wanda laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah wanda ya faɗa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su san kiman Allah ba, ba su darajanta shi ba. Allah da ya ce qul lillahi al'izzatu jami'a, duk wani girma da ɗaukaka da ka sani dukkaninsu Allah ne yake gaba da su. Saboda haka an taɓa Allah, an tsokani Allah, an ci mutuncin Allah. Za mu gani gwamnatin jihar Kano za ta ɗauki mataki ko za ta yi shiru? Shin gwamnatin jihar Kano za ta ji a zuciyarta tana kishin Allah ko kuma yaya? Za ta ji kishin Allah ko za ta bari wannan bawan Allah ya wulaƙanta Allah, ya ci mutuncin Allah, wanda rayuwarmu gaba ɗaya a hannunsa yake? Ko za mu yi kishin Allah? Ko za mu yi kishin Allah? Saboda haka min babi aula, min babi aula, inda yadda ake faɗa gwamnatin jihar Kano gwamnati ce da take ƙoƙarin kamanta gaskiya da kishin Allah, to an taɓa Allah. Yawa, an taɓa Allah. Yadda kake ƙoƙari ka kwaco hakkin jama'a, to kai ƙoƙari ka kwaco hakkin Allah. Yawa, fadainullahi ahaqqu an yuqda. Yawa, saboda haka bashin Allah ba a bari. Idan mutum ya ci mutuncin Allah, dole a ɗauki mataki a kansa. In mutum ya ci mutuncin Allah, dole a ɗauki mataki a kansa. Saboda haka gwamnatin jihar Kano, ki kare hakkin Allah, ki kare hakkin Allah. 'Yan siyasan jihar Kano, ku tashi, an taɓa Allah, wanda ya ba ku mulki, wanda ya ba ku ci, ya ba ku sha, ya ba ku lafiya, ya zaunar da jihar Kano lafiya, ya raba ta da yaƙi, ya raba ta da tashin hankali, ya kawo mata kwanciyar hankali. Wallahi tallahi ku tashi ku kare hakkin Allah, ku tashi ku kare hakkin Allah, ku tashi ku kare hakkin Allah. A masa titsiye, a yi titsiye ma wannan shehin, a yi titsiye ma wannan shehin. Allah ya sa mu dace. Kun ji batu na farko akan hakkin Allah? To bari mu ji, abun ba bai tsaya daga nan ba. Ga kuma yadda aka yi karan tsaye wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an taba Allah, an taba manzon Allah. Allah ya kare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Na'am.
Kaga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani katar raƙumi, annabi ne.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Yana ta tajalli.
In aka ga wani katar raƙumi, annabi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In aka ga katar raƙumi, annabi ne.
Yana ta tajalli. Ka gane, ka ga shehi ma ka ga annabi ke. Koran nan wata mata ta zo mun tana ta kuka, wai ta ga kana Kana nan ka kana wani katon raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani.
In kana nan sai kaga katon raƙumi, to wai kaga annabi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aina tawqir, aina ta'zim, aina ta'zim? Dan dariƙa, shehu daga cikin shehunanku tsirara ke kiran sunan annabi, yana maganan wai in aka ga katon raƙumi wai annabi ne. Annabi Muhammad kake sifantawa da raƙumi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganan fa babu tawili akan ta. Da wannan maganan da maganan da Malam Lawan ya je domin ya kare hakkin annabi, ya yi tasrihi, ya kore ƙaryan da aka yi wa annabi, wanne tafi fitina da bala'i? Wannan fa sunan annabi ƙarara ake kira, ake siffanta shi da raƙumi. Annabi ake siffanta da raƙumi. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah, kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. To bari mu ji me hukuncinka akan maganar da ka faɗa. Ka ce in an ga katon raƙumi annabi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kadai ka taɓa Allah, ka fusata Allah, ka meni, ka kuma zo ka taɓa manzon Allah. Ina ƴan jagaliyan Kano kuke? Ina ƴan zanga-zanga? Shin kun je kun siyo faifafinku yanzu? Wai ina ƴan zanga-zanga suke? Ina ƴan zanga-zanga suke? An taɓa Allah, an taɓa annabi. Za mu gani 'yan zanga-zanga. Wai 'yan zanga-zanga ina kuke? Ina kuke 'yan zanga-zanga? Ina kuke? An zagi Allah, an taɓa annabi Muhammad, an zage shi, an siffanta shi wato ainihin da mene? Da wato ainihin raƙumi. Yawa. Saboda haka wannan abin da ya kamata shine titsiye, a yi titsiye, a kira shi ya faɗi ta ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama raƙumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa ta ina, dan me yasa dai siffanta annabi Muhammad da raƙumi? Akan me? A wani dalili? Kuma a ina aka taɓa siffanta shi da raƙumi? Kaga wannan mutumin da shi da Mansur Kaduna dukkaninsu suna buƙatar titsiye, a titsiye su. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna ta kira Mansur Kaduna, ta zaunar da shi, ta masa titsiye shi ma kansa, a ina sama ya koma annabi ne, a ina ƙasa ya koma annabi ne. Ya zo ya yi wannan bayanin, ya zo ya yi wannan bayanin. A ƙasa inda ake zubar da ruwan kwata, a zubar da datti, a zubar da shara, a zubar da komi, ya ce annabi ne. Ya faɗi a ina ya samu wannan a cikin Alkur'ani mai girma, ya kawo. Yawa. So saboda haka wayannan abubuwa shi yasa ranar nake gaya muku, ‘yan ɗariƙa kuna ƙoƙarin ku buɗe wagegen ƙofan da ba ku san inda zai tsaya ba. Yawa. Wannan ƙofan da kuke kallo ƙofa ce wacce in kuka buɗe ta, wallahi tallahi ba za ku iya rufewa ba. Ranar na gaya muku, allazi baituhu lizujaj la yarjumu an-nas bil hijara. Mai gidan gilashi fa baya tsokana da dutse, baya tsokana da dutse. Ba wani shehi cikin shehunanku wanda za mu riƙe shi mu sa shi a sikeli in akan raina Allah da raina manzon Allah ne, wallahi zai sha a cikin ku. Ko ya taɓa ƙarya wa annabi, ko ya ci mutuncin Allah, dole sai ka samu da rayayyu da waɗanda zaka ɗauko littafin su. Babu wanda zaka ɗauko kai karatu a kansa baka masa tsirara ba, ka masa kandaba a cikin su. To saboda haka kofan da kuka buɗe, ku kuka buɗe, ku rufe ta. Yawa. Amma bari mu ji, bari mu ji me Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, littafin da aka yi ittifaki littafi ne mafi girma wajen yin bayani bayan Alkur'ani mai girma. Yana da matuƙar wahala ka samu wani littafi da aka yi bayani akan asalin sanin hakkin Allah, hakkin Allah da hakkin manzon Allah, hakkin manzon Allah kai sallallahu alaihi irin wannan littafin. Yawa. To mu je albabul awwal, taho cikin Ashifa a juz'i na 2, albabul awwal a shafi na 159, ya ce albabul awwal, babi na farko, fi bayani ma huwa fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallam, Zai yi bayani ne akan abin da yake cikin hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabbin aw naqasin, na abin da ya shafi na zaginsa ko aka rage mishi wata matsayi, min ta'aridin, ko aka bijiro masa da wani abu, aw nassin, ko kuma aka kawo wani nassi wanda yake ba manzon Allah ya kawo shi ba. Yace ila muka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da mu da kai, anna jami'a man sabba nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle dukkanin wanda aka samu ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au abahu, ko ya aibanta shi, au alhaqa bihi naqasan, ko kuma ya ɗauko wani naƙasu ya jingina masa wanda manzon Allah bai taɓa siffantuwa da wannan ba, ya ce masa raƙumi ko ya ce masa doki ko ya ce masa wani abu, fi nafsihi, a ƙashin kansa, au nasabihi, ko dangantakansa, au dinihi, ko addininsa, au khaslatin min khisalihi, ko kuma wani hali daga cikin halayyar manzon Allah ka dangana masa wani tawaya ko ka rage masa ko ka jawo masa zagi, aw arrada bihi, ko kuma ka bijiro masa da wannan abun, aw shubhihi, ko makamancinsa, bishayin da wani abu ala tariqi sabbi, wanda ka kawo shi akan fuskan zagi, awil izra'i, ko kuma ka kawo shi akan fuskan wulakanci alaihi wa shi manzon Allah, aw tasgiri, ko kuma rage masa matsayinsa, li sha'anihi, akan sha'aninsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, awil ghaddi minhu, ko kuma kai wani abun da zai sa a kauda kai akan manzon Allah a kawo shehunka. Ai cewa yi idan ka ga Shehu manzon Allah ka gani, kaga yana ƙoƙarin ya kauda manzon Allah ya tabbatar da wa, ya tabbatar da shehunsa. Wal aibi, ko kuma ya kawo wani aibi yawa na raƙumi, manzon Allah daban raƙumi daban, sai ya ce annabi raƙumi ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya ga raƙumi annabi ya gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace fa huwa sabbun lahu, ya ce wallahi ka san wannan zagi ne a gare shi, zagi ne a gare shi. To kanawa, to ƴan jagaliya, to ƴan jagaliya, to ƴan yawon zanga-zanga, ku fito da zanga-zanga, kada yamma, kada rana ya faɗi ba ku fara zanga-zanga akan Alkarmawi ba, in ba munafurci ne a cikin zuciyarku ba. Kafin rana ta faɗi a ga zanga-zangan ku akan Alkarmawi. Alkarmawi ya ce wa annabi raƙumi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam mai Ashifa ya ce wannan maganan da Alkarmawi ya yi fa huwa sabbun lahu, wallahi zagi ne wa annabi, wal hukumu fihi hukumu sabbi, hukuncinsa shine hukuncin wanda ya zagi annabi, saboda ya kawo kalmar annabi a wajen bitasrih, ya bayyana a fili, ya bayyana a fili. Yace yaqtul, ya ce hukuncinsa shine za a kashe shi, amma kisansa baya hannunka. Kaji wannan kisansa na hannun hukuma. Yawa, a Kano akwai wa? Akwai gwamna a Kano, kuma musulmi ne, gwamnan nan musulmi ne, rifitinsa musulmi ne. A Kano akwai SSG nan musulmi ne. A Kano akwai majalisar shura musulmai ne. A Kano akwai mene? Akwai wato ainihin ma'aikatan Hizba musulmai ne. Saboda haka me ya kamata? Abin da ya kamata shine mene? A kama shi, ku rubuta takarda, yan wato ainihin Ahlus sunna na jihar Kano, matasan Ahlus sunna, ku rubuta takarda akan cewa a karɓa muku hakkin Allah mu da ya halicce ku, a kuma karɓa muku hakkin manzon Allah a jihar Kano wanda aka ce masa raƙumi. Annabin ku ba raƙumi ba ne, kuma bai taɓa siffanta kansa da raƙumi ba. Saboda haka laifi biyu ne a kansa, muna neman hakkin Allah a kansa, muna neman hakkin annabin mu akan shi. Wannan shine wato ainihin asalin abin da ya kamata. Yawa, saboda haka Alkarmawi, muna neman hakkin Allah Ubangijin da ya halicce mu a kanka, saboda hakkinmu ne mu kare hakkin Allah, don muna shan wato ainihin iskan da yake ba mu, shi ya halicce mu, shine mahalicce mu, shine mahaliccin mu. Duk duniya ba wanda muke ganin darajarsa sama da Allah. Duk duniya babu wanda muke ganin darajarsa sama da Allah. In ka taba Allah ka taba mu. To Alkarmawi ka taba Allah, saboda haka ka taba mu. Alkarmawi ka taba mu, tunda ka taba Allah. To bai tsaya a nan ba, Alkarmawi ka tsallake kan Allah, ka zo ka taba manzon Allah, ka taba manzon Allah, ka taba manzon Allah, ka taba manzon Allah. Saboda haka tunda ka taba manzon Allah, to wajibi ne akan mu mu nemi haƙƙi akan ka. Za mu nemi haƙƙin mu akan ka. Annabin mu ba raƙumi ba ne, annabin mu ba raƙumi ba ne, annabin mu ba raƙumi ba ne ba. Yawa, saboda haka kira da babban murya zuwa ga Ahlus sunna wayayyu da masu kuɗi da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da masu Wato ainihin ƙungiyoyi na addini a jihar Kano, ku fito ku rubuta takarda kuna neman hakkin Allah, kuna neman hakkin manzon Allah akan wannan shehin. Yawa, ya taɓa Allah, ya taɓa manzon Allah, ya taɓa Allah, ya taɓa manzon Allah. Yawa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hukuncinsa hukuncin wanda ya zagi manzon Allah ne. Yawa, hukuncinsa hukuncin wane? Hukuncin wanda ya zagi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka kama nubayyinuhu, kamar da muka yi bayani, wala tasni faslan min fusuli hadha albab ala hadha almaqsad, wala lam tari fihi tasrihan kana aw talwihan. Yace wannan abun mutum idan ya kawo shi, ya kawo ne a bayyane ko kuma ya kawo ne da jirwaye da kaman wanka, duka za masa hukunci. Wa kazalika man la'anahu aw da'a alaihi, kazalika wanda ya la'anci annabi ko kuma ya masa mummunan addu'a, aw tamanna madarratan, ko kuma yayi fatan wani cutarwa ya samu annabi, lahu, aw nasaba ilaihi ma la yaliqu bi mansabihi, ko kuma ya jingina masa abin da bai cancanta a jingina wa annabin ba, ya ce masa raƙumi, ala tariqi zammi, wanda wannan abin zai zo ne akan hanya na mene, na zargi, au abasin, ko wasa, fi jihatihi, a fuskan annabi. Yace to al'azizati bi sukhfin min al-kalami wa hujrin, da magana na banza ko kuma wato ainihin magana na aibi. Yace wa munkarin min al-qawli, da kuma maganganu wanda wato ainihin wanda bai dace ba, wa zurin, da ƙarya, au ayyarahu, ko kuma wato ainihin ya aibanta shi, bi shay'in, da wani abu, mimma jara min al-bala'i, na abin da yake gudana na bala'i, wal mihnati, da kuma tashin hankali, alaihi, a kansa. Yace to dukka wannan ana masa hukunci ne da hukunci mene? Wallahi ya zagi annabi. Wannan shine magana. Saboda haka wannan shehin tasrihi yayi, tasrihi yayi, yace in ka ga raƙumi annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ga raƙumi annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka gwamnatin jihar Kano, wannan saƙon muna tura saƙo zuwa gare ta. Muna neman hakki biyu akan wannan shehi. Hakki na farko shine muna so a cire mana hakkin Allah a kansa. Cire mana hakkin Allah a kansa. Ya zagi Allah, ya kira Allah bayi da tausayi. Saboda haka muna neman hakkin Allah a kansa. Kaji ɗaya? Hakki na biyu, muna neman hakkin annabinmu a kansa. Majalisar shura ta kiraye shi, ta masa titsiye, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani. Wannan kenan. Saboda haka wannan bayanin gashi nan abin da mai Ashifa ya faɗa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan kira ne zuwa ga masoya manzon Allah na gaskiya wanda suke jihar Kano, kira ne zuwa ga ma'abuta tauhidi, ahlut tauhid, waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake kishin su, suke kishinsa, da su fito su rubuta takarda su nemi hakkin Allah a hannun gwamnatin jihar Kano, da ta fito ta kare mutuncin Allah, ta kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin haka ne zai ƙara zaman lafiya wa jihar Kano. Wannan kenan. Saboda haka wannan kira muke yi da babban murya, lalle an cutar da Allah, an kuma cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yana faɗa, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wato ainihin waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka Allah madaukakin sarki ya tanada musu abin da ya dace da su. A wani waje Allah madaukakin sarki ma tsine musu yayi, yace mal'unin ainama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila zalika lahum khizyun fid dunya. Mutane ne wanda Allah ya tanada musu wulakanta a matsayin sun zagi Allah, wulakanta a matsayin sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun cutar da Allah, sun cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gwamnatin jihar Kano, kira da babban murya, ba a girmama manzon Allah ba, ba a wato ainihin kamanta adalci wajen kyautata zance akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka kira shi da suna in ka ga raƙumi annabi ka gani. Wannan dalilin ya saka babu tauƙir, babu tauƙir a ciki. Akwai wannan littafi mai suna Hadal Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin akwai inda malam yayi magana akan yadda ya kamata 'yan ɗariƙa a koya musu ya ake son annabi. A cikin wannan littafin, wannan littafi na wato ainihin Abubakar Aljazairi mai taken Hadal Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan littafin a shafi na 400, a bugu irin nawa kenan 488, a wato ainihin da bugun Daru Taisir, yana faɗa ya ce ta'azimu sha'anihi sallallahu alaihi wasallam, girmama wato ainihin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Sai ya ce daga cikin girmama shi, innal murada min ta'azimin nabiyyi, min ta'azimi sha'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle abin da ake nufi na girmama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ikramun, shine a girmama manzon Allah, a karrama shi, wa ikbarun, sannan kuma bayan haka a ga girmansa, kullu ma ta'allaka bihi sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin da zake da alaka da manzon Allah kaga girmansa, ka girmama shi. Abin nufi, duk abin da ke da alaka da manzon Allah ka tashi zaka faɗa, ka girmama wannan abin gwargwadon girmamawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a girmama manzon Allah ta hanyar yi masa ƙarya. Yawa irin waɗannan ƙarerayin su suka kaima kuke jingina mene, kuka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke kiransa da suna mene, in ka ga raƙumi wai annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace kasmihi wa hadisihi, kaman sunansa da kuma maganarsa, wa sunnatihi da sunnansa, wa shari'atihi da shari'arsa, wa ali baitihi da iyalan gidansa, wa sahabatihi da sahabbansa, wa afradi ummatihi da kuma ɗaiɗaikun al'ummansa, wa masjidihi da masallacinsa, wa kabarihi, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bauta a wajen, amma dole ne idan ka je ka ziyara, in ka je ziyara to kai sallama a wajen, shikenan ka tafi, amma ba a bauta. Sai ce wa kullu ma lahu ittisalun bihi min qaribin aw ba'idin, duk abin da yake da alaka da manzon Allah na kusa ko ta nesa, to idan ka tashi kar ka ce raƙumi in aka gani annabi aka gani. Da bambanci shattani ma baina thara wa thuraya, bambancin yafi ƙarfin faɗin sama da ƙasa tsakanin maganan ka da maganan wani Sheikh Abubakar Lawan Triumph. Yawa, saboda haka maganan ka kana jingina batanci ne zuwa ga annabi, janabin annabi ne kamar da kuke faɗa, janabin annabi ne kaje kace in aka ga raƙumi annabi aka gani, kazalika in aka ga shehu annabi aka gani, domin ka kauda mutane akan annabi su koma kan shehu. To wannan taba janabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan taba janabin annabi ne, abinda kai taba janabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma Malam Lawan Triumph abinda ya je mun karanta, Qadi Iyad cewa a sa masa albarka, a masa addu'a, ba dan komi ba saboda ya je kare ƙaryan da ake ƙoƙarin jinginawa ne, kuma a nan wajen ya halatta yi tasrihi. Kai kuma sunan annabi kake kira, sunan Allah ka kira, ka ci mutuncinsu. To saboda haka a nan wajen kai abin da ya rage shine a maka tsiye, a ma tsiye. Saboda haka da wannan ya saka kaga ba su san girman Allah ba, ba su san girman annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Kira da babban murya da muke yi shine hakki ne akan gwamnan jihar Kano da sauran mukarrabai 'yan majalisu da kuma wato ne sanatoci da sauran da sarakuna wanda suke jihar Kano suke riƙe da sanda. Wannan bawan Allah, wannan shehi da yake jihar Kano, yana da kyau a kira shi a masa, a zauna shi ma tare da shi, a tura masa saƙo, kazalika kuma ya zo ya kare kansa, domin abin da ya faɗa cin mutuncin Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare. Kazalika kira zuwa ga matasa masu hankali na jihar Kano, ku rubuta takarda ku kai kwamandan, ku kai wa Hizba Commission domin ta bibi wannan al'amari. Hakki ne mu kare martaba da mutunci na Allah madaukakin sarki. Wannan hakki ne akan kowa. Kowa sai ya kare hakkin Allah, kowa sai ya san mutuncin Allah, sai ya san mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda aiki ya same ku matasan jihar Kano masu hankali, matasan jihar Kano marasa hankali, matasan jihar Kano marasa hankali, yan zanga-zanga nake faɗa kenan. To ga aiki ya samu, in dai aikin kuna yi ne domin ku kare janabin annabi, to ga wani ya taɓa Allah, ya taɓa wanda ya halicci annabin, ya taɓa wanda ya turo annabin, Ya taɓa wanda ya saukar da littafin Alƙur'ani wa annabin, ya taɓa wanda ya saukar da mu'ujiza wa annabin, ya taɓa wanda ya ba wa daraja wa annabi, shine Allah. Ya taɓa kuma wanda ya kira annabin da suna annabi. Allah shi ya kira annabi da suna annabi. To yanzu an taɓa Allah, an ci mutuncinsa. To za ku fito zanga-zanga? Ko za ku kame hannunku a matsayinku na munafukai gurɓatattu, waɗanda aka so a yi amfani da su domin cutar da malamin addini mai faɗan gaskiya? Za ku kame hannunku ko za ku fito da takardunku da kwalayenku na zanga-zanga? Wannan amsa muke nema a wajenku. Kazalika bayan ya taɓa Allah, ya fa zo fa ya taɓa manzon Allah, ya fa taɓa janabin annabi. Ku fa fito da zanga-zangan ku, kada fa ku bari rana ya faɗi ba ku fito da zanga-zangan nan ba. In dai har da gaske son annabi kuke, ai kun yi zanga-zanga. In dai ba munafurci ba ne da siyasa a ciki ba, to yanzu ga wannan shi ma ku fito ku masa zanga-zanga mana. In ba munafurci ba ne da siyasa, shi ma wannan ku fito ku masa zanga-zanga mana. Ku masa zanga-zanga. To idan kun ki fitowa, to babu shakka wa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Yawa. Saboda haka za mu gane cewa lallai akwai lauje cikin naɗi, kuma akwai kishin kishin na rashin adalci da munafurci da ƙoƙarin ɗaura wani abu wanda yake ba na daidai ba ne ba. Saboda haka wannan sako ne da muke so ya kai wa gwamnatin jihar Kano da su kuma al'umman da suke rayuwa a jihar Kano da sarakuna da sauransu gaba ɗaya. Abin da muke fata shine wa ma tawfiki illa billah, gyara muke so ya fito ya zo a masa titsiye akan abin da ya yi. Idan aka masa titsiye, in ya kasa karewa, a masa hukunci yadda ta dace da shi. Yawa, a masa hukunci yadda ya dace da shi. Kenan ya kamata a shirya zama biyu. An fara magana za a yi zama da Malam Lawan Triumph, to a samu zama biyu, a kira Shehu Alkarmawi, a kira shi, a kira shi, shi ma a tura masa takarda. Majalisar shura ku tura takarda, shi ma ku gayyace shi. Yawa, ya zo ya kara abin da ya faɗa. A samu zama biyu, a samu zama biyu. Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala a nan zan dakata. Allah ya mana jagaba, Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana mutuncin sunna, ka raba mu da masu zagin annabinka ya Ubangiji Allah, ka raba mu da gurɓatattun malamai wanda ba sa ganin darajar Allah, wanda ba sa ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin al'umman da suke ganin mutuncin Allah, suke girmama Allah, suke girmama manzon Allah, suke kuma ganin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر. Da wannan ya saka kuma muke isar masa da sako, dan wai ya fito ya ce wai an taba annabi, saboda haka yi Allah ya isa kafa 70. To kai ba kafa 70 muke maka ba, mun maka Allah ya isa akan cin mutuncin annabinmu da kai. Ka hada shi da raƙumi, kake ganin cewa in an ga raƙumi annabi aka gani. To dukka Allah ya isan da aka yi a Bauchi da Kano da Kaduna, kafa 70 70 wanda ka bayar, Allah ya tarkasa ya mayar kanka. Idan kuma da ka shiryu, Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.